Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Auren Dole na marubuciya Mufida Mu'azu, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jidda ta ce, "'Yar uwa, me ya faru kike ta nema na haka?" Huda ta numfasa ta faɗa mata duk abin da ya faru yau tsakaninta da Alhat. Jidda ta yi shewa ta ce, "Dama ai na faɗa miki ya Dalhat yana son ki, kin ki sakin jikinki da shi ne shi yasa ya kasa faɗa miki." Huda ta ce, "Ni ba wannan ba, yanzu me ya shawara, Jidda?" Jidda ta ce, "Shawara ɗaya ce, ki ba da kai kawai bori ya hau." Huda ta ce, "Haba, ya za a yi ki ce haka bayan irin wahalar da ya bani? Gaskiya ni ma sai na rama, sannan kuma sai na ja aji na." Jidda ta ce, "Ni dai na baki shawara ta gaskiya. Ki ƙyale garin jan aji kar ajin ya tsinke." Huda ta ja dogon numfashi ta ce, "Na ji, zan yi shawara, ni zan tafi, sai na shigo anjima." Jidda ta ce, "Ba sai kin shigo ba, ki zauna ku sha soyayyar ku." Huda ta harare ta ce, "Kya ji da shi dai." Ta buɗe ƙofa, ita kuma Raliya ta zo kenan za ta shigo. Bangaje ta tai za ta wuce, Huda ta janyo ta ta ce, "Wai ke wace irin karya ce? An ce ba a yi kin nace." Murmushin mugunta Raliya ta ce, "Kin kusa barin gidan, don dama ya Dalhat ba son auren ki yake ba, ni ce ya dace da shi ba ke ba." Tsaki Huda ta ta wuce abinta. Dalhat yana fita gidansu Huda ya shiga, ya gaishe da Sajiya, sun ɗan taɓa hira kaɗan ya dawo gida. Ya tarar da ɓangaren a rufe. Bai ji mamaki ba don ya san tunda ya hana Jidda zuwa, ita sai ta je. Mamakin ƙawancensu yake yi, jininsu ya haɗu sosai, ba sa ɓoye wa juna sirrinsu. A buɗe ta tarar da ƙofar, tana shiga ta tarar da shi zaune a falo yana latsa-latsa a wayar shi. Wuce shi ta za ta shiga ɗaki, kiran sunanta ya yi. Ya kira bata amsa ba, tsaya ta inda take ya ce, "Ina kika je ba da izini na ba?" Banza ta da shi sai da ya sake maimaita sannan ta ce, "Wurin Jidda na shiga, tunda kai ka hana ta shigowa wurina saboda wani tunani irin naka." Tana gama faɗin haka ta shige ɗaki abinta. Ajiyar zuciya ya yi, tunanin yadda zai shawo kanta yake, don gaskiya Allah ya jarabce shi da santa. Gashi ita kuma ba ta son sa, abin da bai sani ba shine ita ma tana shiga ɗaki. Tunaninsa ne fal a cikin ranta, sai dai gaskiya tana kokwanton son da ya faɗa mata yana yi mata. Na haka ba za ta yi saurin amincewa da shi ba. Saboda sai ta tabbatar da son gaskiya yake mata, sai ta ja ajinta yadda ya kamata. Abin da ba su sani ba shine Raliya na biye da Huda a baya. Sai da ta tabbatar da babu kowa a falon sannan ta shige ta ɓoye bayan labule. Alhaji yana shiga ɗaki alwala yayo don an fara kiran sallar magariba. Tunda ya tafi masallaci bai dawo ba sai da aka yi sallar isha. Sanda ya dawo a falon ya tarar da ita tana sallah, wuri ya samu ya zauna har sai da ta idar. Ta yi addu'a suka shafa a tare. Kallon ta ya cike da kula ya ce, "Baby, ki shirya mu ɗan fita." Cikin jin daɗi ta ce, "To," tare da naɗe abin sallar. Ɗaki ta shiga, cikin 'yan mintoci ta fito sanye da zumbulelen hijabinta, sai ƙamshi take zubawa. Ya ji daɗin shigar da ta yi. Murmushi ya ce, "Kin yi kyau." Ta ji daɗi a ranta amma bata ce komai ba, a tare suka fita. Sai da suka yi nisa sannan ta kalle ta ce, "Ya ina za mu je?" Ɗan kallon ta ya kaɗan sannan ya maida hankali ga tuƙinsa ya ce, "Ki sa ido za ki gani." Ba wanda ya ƙara magana cikinsa har ya fakin a gaban wani ƙaton mall. Fita ya yi ya ga bata fito ba, ta windo ya leƙo ya ce, "Madam, ki fito mana." Ba musu ta fito, ya ce, "Mu je ki zaɓi abin da kike so." Siyayya suka yi sosai, ƙananan kaya kuwa shi ya zaɓar mata da kansa. Daga nan restaurant suka je, a can suka ci abinci sannan suka kama hanyar gida. Zuciyarta cike da farin ciki, dama tana son fita irin haka. Raliya na jin dawowarsu ta yi sauri ta koma bayan labule. Talatu ne ya shigo da kayan da suka siyo. Ɗakinsa ya wuce da shi, ita ma ɗaki ta shiga don yin shirin bacci. Raliya na ganin haka ta yi sauri ta ɗauko ruwa da kofi ta tsiyaye ruwan a kofi ta ajiye. Ta ɓallo maganin ta ajiye a gefe, ta sauri ta fita daga ɓangaren. A ƙofar kicin suka ci karo da Jidda, bata ce mata komai ba. Ta wuce zuciyarta cike da farin ciki. Fitarta ba da daɗewa ba Dalhat ya fito daga ɗaki. Kamar an ce ya kalli gurin, hango magani ya yi a center table. Zuwa gurin ya ɗauki maganin iri ɗaya da na ran nan. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, wato har yanzu bata daina sha ba kenan. Sai ta yi kamar ta bari.
Kiranta ya fara yi bata ji ba saboda ta fara bacci, sai da ya kira sau uku sannan ta ji. Da sauri ta sauko daga gadon ta fito tana mutsutsuke ido, alamun ma bacci take yi. Yanayin yadda ta gan shi ya ba ta tsoro, ta ce, "Lafiya, me ya faru?" Bata ankara ba sai jin mari ta dafe gurin ta tana hawaye. Magana ya fara yi da kakkausar murya ya ce, "Wato kin maida ni banza kike tambaya ta abin da ya faru." Nuna mata maganin ya ce, "Allah Allah ya kama ki. Kin ɗauko ruwanki za ki sha sai kika manta." Kuka take sosai ta ce, "Allah ba ni na ajiye ba, ban san da shi ba." Wani magigicin mari ya ƙara kwaɗa mata a fuskarta ya ce, "Yi min shiru, daga ni sai ke a gidan nan, kada ki raina mana hankali mana. Sai na ga magani sai ki ce ba naki ba ne." Kuka take yi kamar ranta zai fita. Ta yi, "Ki jira ni ina dawowa, wallahi sai na yi maganin ki." Dalhat ya faɗa tare da fita. Tunda ya fita ta zauna a inda ya barta ta kasa motsawa saboda baƙin ciki. Gashi bata gane me yake nufi ba. Gidan su da ya shiga, a falo ya tarar da su Hajiya da Alhaji, ya tarar da su Hajiya da Alhaji. Kusa da Alhaji ya zauna a ƙasa ya kasa magana. Hajiya ce ta ce, "Lafiya na ganka haka?" Dalhat ya dukar da kai ya ce, "Hajiya, Huda ce." Kasa magana ya ciro maganin ya miƙa wa Hajiya. Alhaji ya ce, "Wannan maganin fa na menene?" Karanta Hajiya ce ta miƙa Alhaji tana salati. Alhaji na gani ya tashi cikin ɓacin rai ya shiga ɗaki ya ɗauko bulala ya ɓoye a aljihu. Sannan ya fito. Hanyar fita ya bai ce wa kowa komai ba. Dalhat ya bi bayansa. Da ƙarfi Alhaji ya buɗe ƙofar, Huda na ganin sa ta tashi za ta gudu. Daka mata tsawa ya yi ya ce, "Ina za ki mara jin magana?" Babu abin da take sai kuka, ta ce, "Alhaji, wallahi ba nawa ba ne. Ni ban san wanda ya kawo ya ajiye min ba." Ran shi ya daɗa ɓaci, bulalar sai ya ciro daga aljihu, tana ganin bulala kukanta ne ya daɗa ƙaruwa. Za ta gudu Alhaji ya ce, "Idan kika motsa daga nan za ki gane kuranki." Dukanta yake ba ji ba gani, kuka take tana ihu tare da bashi haƙuri, amma ina. Dalhat ne da ya ga dukan ya yi yawa ya zo ya kama bulalar ya riƙe yana bashi haƙuri. Ummi ce ta shigo saboda tun ɗazu take ta jin kuka bata san daga inda yake fitowa ba. Sai yanzu ta tabbatar da inda kukan yake. Ummi ta ce, "Lafiya, me ya faru haka?" "Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri." Yarda bulalar ya fita ba tare da ya ce komai ba. Ummi ce ta ƙarasa kusa da Huda ta riƙo hannunta tana lallashinta. Kallon Dalhat ta ce, "Me ta yi maka ka je ka haɗo ta da mahaifinta?" Nan ya faɗa wa Ummi duk abubuwan da suka faru. Huda take kuka ta ce, "Ummi, Allah ni ban taɓa shan wani magani ba domin hana ɗaukar ciki. Allah shi ne shaidata." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Ummi ta jinjina maganar ta yi musu nasiha dukkansu. Bayan Ummi ta tafi, Dalhat da shige ɗaki abinsa ya bar ta a nan sai kuka take. Gashi zazzaɓi ya fara kama ta, da ƙyar ta iya tashi ta shiga ɗaki ta kwanta ta lulluɓa da bargo. Ranar da ba ta yi bacci ba, da asuba ma da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah. Talatu ko ya ɗauki fushi da ita don ko da safe ma da ya tashi bai bi ta kanta ba, wankansa ya ya fita. Allah sarki Huda baiwar Allah, tana kwance sai rawar sanyi take yi. Gashi kowa ya juya mata baya akan laifin da bata ji ba bata gani ba. Jidda ce ta shigo ɗakin tana ta sallama, ta ji shiru kamar ba kowa. Cikin ɗakin ta shiga, can ƙarshen gado ta hango ta rufe da bargo sai rawar sanyi take yi. Da sauri ta ƙarasa gurinta ta taɓa jikinta ta ji da zafi kamar garwashi. Da yake Ummi ta faɗa musu duk abin da ya faru jiya, Raliya sai murna take yi. Ba ta yi mamakin rashin ganin Dalhat ba. Hijab ta ɗauko da takalmi ta saka mata ta rungume ta ɗauki key ɗin motarta. Asibiti suka tafi, suna zuwa aka karɓe ta aka ba su gado. Likita ya duba ta sannan wasu nas suka sa mata drip. Ana gamawa sai bacci. Jidda na zaune ta ƙura mata ido, duk ta yi wani fari ta rame, ita tausayinta ma take ji. Doctor ne ya shigo ya tambayi Jidda ina mijinta ko mamanta, lalle yana son ganin wani a cikinsu. Jidda ta ce, "Dakta, ka faɗa min me ke damun ‘yar uwata." Dakta ya ce a'a, sai ta kira musu wanda ya dace, yana son ganin su ne. Wayarta ta ɗauko lambar Ummi ta kira, bugu ɗaya ta ɗauka, muryarta na rawa ta ce, "Ummi, Huda ba ta da lafiya, muna asibiti. Yanzu haka dakta ya ce yana buƙatar ganin ɗaya daga cikin ku, ko ke ko Yaya Dalhat." Cikin firgici Ummi ta ce, "Me ke damunta?" Jidda ta ce, "Ni ma ban sani ba, dakta ya ce sai kun zo." Nan dai Jidda ta yi mata kwatancen asibitin. Har lokacin Huda bata farka ba.
Ummi cikin sauri ta shirya ta samu Abu ta faɗa masa, sannan ta kira Dalhat ta faɗa mishi. Ya nuna rashin damuwarsa saboda cewa ya yi yana da uzuri ba zai samu damar zuwa ba. Sai da Ummi ta yi masa tatas sannan ta kashe wayarta. Talat fushi yake da ita har yanzu bai huce ba. Ummi da Abu ne suka tafi asibitin. Aka bar Raliya a gidan. A kwance suka same ta tana bacci. Ofis ɗin likita suka tafi, suna zuwa sai ga Talat shi ma, a tare suka shiga. Sun gaisa da likita sannan ya fara musu bayani kamar haka. Bincike ya nuna tana ɗauke da ciki wata 3 da sati 2. Dukan da aka yi mata shine ya ƙara mata ciwon jiki. Allah ya tsare bai taɓa cikin da ke jikinta ba. Amma gaskiya ya kamata a kiyaye. Nan dai ya ba su shawarwari, ya rubuta musu maganin da ya kamata. Ummi ce ta ce, "To don Allah dakto, a bincika. A binciken da kai bai nuna maka tana shan wani magani ba?" Dakto ya ce, "Wane irin magani kuma?" Ummi ta ce, "Kamar FP." Dakto ya ce, "A'a, ko kaɗan ba mu ga haka ba." Godiya suka yi masa. Ɗakin da Huda take suka shiga, Abu kuwa tafiya ya yi. Ummi da Dalhat kuwa mamaki ne ya cika su. Jidda ta ce, "Ummi, me yake damunta? Tun ɗazu bacci take har yanzu bata tashi ba." Ummi ta ce, "Kada ki damu, zazzaɓi ne kawai, insha Allahu za ta samu sauƙi." Daga nan ta fita a ɗakin. Wayar Hajiya ta kira ta faɗa mata wannan abun mamakin. Abin ya bata mamaki, lalle akwai alamun tambaya. Ko ma dai menene, in sun dawo gida dole za a yi bincike. Daga nan suka yi sallama. A hankali Huda ta fara motsi har ta buɗe idanunta. Ta gansu gaba ɗaya. Jidda na ganin ta buɗe ido ta matso kusa da ita ta ce, "Sannu, ya jikin?" Huda bata iya cewa komai ba sai hawaye da ke bin fuskarta. Talat da Ummi suna waje suka ga Jidda ta fito a ruɗe. Ummi ta tare ta ce, "Lafiya Jidda?" Ta ce, "Ta farka ta kasa magana sai kuka take, shine zan je in kira dakta." Da sauri suka shiga ɗakin. Jidda kuma ta je ta kira dakto. Ummi ta zauna kusa da ita ta riƙo hannunta tana lallashinta. Yunƙurawa ta za ta tashi, Ummi ta yi sauri ta komar da ita ce, "Ki yi haƙuri, kin ga ruwa ake ƙara miki." Talat na tsaye a gefe yana kallon ta cike da ƙauna. Suna haɗa ido ta yi sauri ta rintsa idonta tana mai jin zafin abin da ya mata. Ya buɗe baki zai yi magana kenan sai ga dakta ya shigo. Jidda na biye da shi a baya. Likita ya dudduba ta sannan ya mata wasu 'yan tambayoyi da yadda take ji a jikinta. Ta ba shi amsa, ya rubuce-rubucensa ya ba Dalat ya ce a je famasi a siyo mata maganin. Jidda ta ce, "Sannu 'yar uwa," tare da goge ƙwallon da ke zubo mata ta ce, "Yauwa, na gode." Huda ta ce, "Ummi, wai me likita ya ce abin da yake damuna? Zazzaɓin yanzu ya yi min sauƙi, zuciyata ce ke tashi, ga matsanancin ciwon ciki da ke damuna." Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Huda, insha Allah za ki samu sauƙi. Yanzu zai kawo miki magani, kin ji?" Tun daga nan Huda bata ƙara cewa komai ba, ta limshe idonta ta yi kamar mai barci. Har Dalhat ya dawo tare da magunguna a hannunsa. Ya miƙa wa Ummi sannan ya ce bari ya je ya dawo. Ummi ta sa Jidda ta haɗa mata ti mai kauri. Sannan ta sa a kawo mata babban roba ta kuskure baki. Rungume ta tai tana bata a baki, da ƙyar ta iya shan rabin kofi sannan ta sha maganin. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ummi ta ce Jidda ta kula da ita, za ta je gida ta dafa musu abinci. Za ta turo Raliya. Jidda ɓata rai ta jin an ambaci sunan Raliya ta ce, "Ummi, da kin ƙyale ta kawai, ni zan iya kula da ita." Ummi ta ce, "A'a, hakan ba zai yi ba, sai na so na turo ta, Allah ya ƙara sauƙi." Tafiya Ummi ta ba daɗewa Dalhat ya dawo hannunsa riƙe da leda. Kayan marmari ya siyo, ajiyewa ya yi a kan durowa. Jidda ya tambaya ina Ummi, ta ce masa ta tafi gida za ta dawo. Ya kalli Huda da ke kwance idonta a limshe kamar mai bacci. Dalhat yana kula da ita, ba baccin take ba, kallon Jidda ya ce, "Ɗan ba mu guri." Ta kamar bata ji ba sai da ya ƙara maimaita sannan ta ce, "Ya ai tana bacci." Ya ce, "Ina ruwanki?" Bata ce komai ba ta fita. Tana fita ya sa ma ƙofar ki ya dawo kusa da ita ya riƙo hannunta yana murzawa. Har lokacin ta ƙi buɗe ido. Murmushi ya ce, "Na san idon ki biyu ne dai ba kya son gani saboda laifin da na aikata a gare ki ba tare da na yi bincike a kai ba. Ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru. Dan Allah kada ki ga laifina. Idona ne ya rufe, ki yi haƙuri kin ji?" Ita dai jinsa kawai take, bata gane inda maganar ta dosa ba. Hawaye ne ke zubowa a idonta babu tsayawa. Goge mata yake yi ya ce, "Huda, baki ce komai ba, don Allah ki buɗe idonki ki yi min magana. Ko na samu sassauci a cikin zuciyata." Nan ma shiru ta mai.
Sakin hannunta ya tare da miƙewa ce, shikenan, tunda ba za ki yi haƙuri ki yafe min laifukana ba. Shikenan, ba komai, amma ina roƙon alfarma a gurinki. Dan Allah ki kula da kanki da kuma cikin da ke jikinki. Jin ya ambaci ciki ta yi saurin buɗe idonta, tana da ciki. Ta yi farin ciki da Allah ya fitar da ita daga zargi. A ɗaya ɓangaren kuma tana tunanin ba za ta iya barin cikin ba saboda ta gaji da wannan auren na Yaya Dalhat. Kusa da ita ya dawo ya zauna ya ce, ban ga kina farin ciki ba. Hararsa ta yi ta kalle shi ido cikin ido ta ce, ba na farin ciki, kuma ka daina wani rawar kafa don sai na zubar da cikin nan. Na faɗa maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ni ka ƙyale ni in yi rayuwata cikin farin ciki. Ka bani takardata, ni ba zan koma gidanka ba. Maganganunta sun yi masa zafi matuƙa amma ya danne don ya san yanzu tana cikin ɓacin rai ne kuma ga ciki. Lallaɓa ta zai yi har Allah ya sa ta sauko ta fahimce shi. Su Jidda ne suka shigo su uku, Jidda, Husna sai Raliya. Ganin haka ya sa ya yi sauri ya tashi, suna gaishe shi bai tsaya amsawa ba ya fita abinsa. Huda sai kuka take mara sauti, ganin haka ya sanya Raliya jin daɗi a cikin ranta, ita bata san abubuwan da suke faruwa ba. Husna da Jidda suka matso kusa da gadon da Huda ke kwance. Husna ta riƙo hannun yayarta tana mata sannu tare da share mata hawaye. Da yake duk ta san abubuwan da suke faruwa tana ta bata haƙuri. Allah sarki ɗan uwa rabin jiki. Raliya ko sai kallon banza take mata, ko ya jiki bata ce mata ba. Jidda ta ce, Hajiya ta ce a gaishe ki. Daga kai kawai ta alamar ta ji, ba wai don ba za ta iya amsawa ba. A'a, maganar ce kawai ba ta so ta yi saboda yadda take jin zuciyarta kamar za ta fito ta fashe saboda baƙin ciki da damuwa. Ta san idan har ta buɗe baki to ba abu mai daɗi ba ne zai fito daga bakinta. Talhat tun da ya fita bai dawo ba. ‘Yan uwan da abokan arziki sai zuwa suke ana gaishe ta da yi mata ya jiki. Da yamma likita ya ga jikin nata da sauƙi sosai ya rubuta musu sallama. Jidda da Husna ne suka ɗauki kaya suka kai mota. Raliya na zaune tana kallon sai da suka gama kwashe kayan kaf. Sannan Jidda ta kira Ɗala ta sanar masa likita ya sallame su. Da har ya ce ta tsaya gashi nan zuwa, sai ce masa ta yi gasa har sun fito bakin asibiti za su taho gida. Talhat ya ce to shi kenan, su haɗu a gida. Jidda da Husna ne suka taimaka mata saboda har yanzu jikinta babu ƙwari sosai. Jidda ta kalli Raliya ta ce, idan kin ga dama ki fito mu tafi. Suka yi gaba abinsu. Sun zo gate za su shiga gida Huda ta ce, Jidda, don Allah ɗan yi fakin a nan. Jidda ta ce, me kuma za a yi a nan? Gaskiya ba zan tsaya ba, baba mai gadi ya zo ya buɗe gate. Tana tsayawa ta buɗe ƙofa ta fito da sauri ta fito. Jidda na magana ta yi banza da ita tana tafiya kamar za ta faɗi saboda jikinta babu ƙwari. Ta buɗe gate za ta fita, shi kuma Talhat yana dawowa yana ganin ta ya sauri ya fakin ɗin motarsa, ko kafin ya zo inda take ta buɗe gate ɗin gidansu. Biyo ta yi da sauri, tana ganin shi ya shigo ta ƙara da sauri ta shigo falo. Tana shiga ta faɗa kujera tana mai da numfashi kamar ta yi gudu. Ita bata ma kula akwai mutum ba. Talhat shi ma shigowa yayi. Ta tashi za ta shige ɗaki jiri ya ɗebe ta ta koma ta zauna. Shaidu ya ce, lafiya kuwa? Ya Talhat, me ya faru, ba an ce tana asibiti ba ne? Talhat ya ce, ni ma ban sani ba, Jidda dai ta kira ni ta ce an sallame su. Ni ma yanzu dawowa ta kenan na ganta za ta shigo nan. Huda dai tana kwance tana jin su. Shaidu ya ɗauko wayarsa ya kira Jidda ya tambaye ta lafiya kuwa? Ta faɗa masa duk yanda suka yi. Haɗe rai yayi ya faɗa a Talhat yanda Jidda ta faɗa masa. Shaidu ya daka mata tsawa ya ce, ke tashi ki bi mijinki kafin mu ɓata miki rai. Tashi ta ta zauna ta ce, wallahi yaya ba zan koma ba sai dai a kashe ni. Hajiya ce ta fito jin hayaniya. Tambayar ta take me ya faru, Shahid ne ya yi mata bayanin abin da ya faru. Hajiya ta ce, Huda, ke fa baki da kunya ko? Tashi ki bi mijinki. Hawaye ne yake bin fuskarta, za ta yi magana amai ya zo mata. Da gudu ta shiga toilet ta dawo ta wanko bakinta ta fito jiki ba ƙwari. Tana hawaye ta zauna kusa da Hajiya ta ce, wayyo ciki na, zan mutu. Hajiya ta ce, ki yi haƙuri, ba za ki mutu ba, kin ji? Haƙuri ake. Kina shan magani za ki samu sauƙi. Huda ta ce, Hajiya, bacci nake ji. Talhat ta ce, Hajiya, ki bar ta ta yi baccin, anjima zan zo mu tafi. Hararsa ta yi. Sallama ya yi wa Hajiya tare suka fita da Shahid. Suna tafiya Hajiya ta taimaka mata ta tashi ta kai ta ɗaki. Ta kwanta ta lulluɓe ta da bargo sannan ta rufe mata ƙofa. Tana fitowa Alhaji na shigowa ta yi masa sannu da zuwa.
Ya wuce ɗaki sai da ya huta sannan ta yi masa bayanin abin da ke faruwa. Alhaji addu'a ya ce Allah ya sawaƙe. Hajiya ta ce tana ɗaki tana bacci. Alhaji ya ce wani ɗakin? Ta ce ɗakin Husna. Alhaji ya ce don me za ta zo nan bayan ga gidanta can? Kira min ita. Hajiya ta ce tana bacci. Alhaji ya ce taso ta ta zo ta wuce gidanta tun wuri. Wannan ai sakarci ne. Sai faɗa yake yi, Hajiya dai haƙuri take bashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.